Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da wannan lokaci da muke ciki. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To dai, Dino Melaye, rigimar dai Dauda Kahutu Rarara da shi da Dino Melaye, inda Dauda Kahutu Rarara ya maka Dino Melaye a gaban kotu, inda yake faɗa wa kotu abin da Dino Melaye yake so ya yi proud ɗin zai mai, ya ce tabbas zai kunyata Rarara kuma tabbas zai ɓatar da Rarara. To amma dai kafin wannan dai mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashan nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaran mu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Gaskiya wannan al'amari da Dauda Kahutu Rarara ya shiga ciki, ya shiga cikin halin tsilla-tsilla, kuma daman tabbas an sani a kaf 'yan siyasan nan babu wanda ya kai Dino Melaye zuciya da kuma yawan proud da kuma saurin fusata, inda da ya fusata ya ce tabbas in dai Dauda Kahutu Rarara ya mai wata banzan waƙa, wallahi sai ya ɓatar da Dauda Kahutu Rarara, sai ya yi sanadiyar da Dauda Kahutu Rarara zai daina waƙa gaba ɗaya a Najeriya. Shi kuma Dauda Kahutu Rarara da ya ga haka bai yi wata wata ba sai ya maka Dino Melaye a babbar kotu da ke zamanta Abuja. Ko da sauraron shari'ar da babban alkali ya yi a wannan zaman kotun da aka yi, ya tabbatar da cewa Dino Melaye ne ba shi da gaskiya a wannan al'amari, tunda bai sakan mai waƙa ba kuma yake mai proud ɗin tabbas yana razana shi, zai ba shi wahala kuma zai ɓatar da shi. Dauda Kahutu Rarara kuma bayan nan ya fito ya yi magana, ya ce shi ya fi ƙarfin Dino Melaye ya ɓatar da shi a Najeriya gaba ɗaya, kuma ya wuce inda yanzu dai Dino Melaye yake tunanin ya je. To amma dai wannan magana ta jawo tsetsekulo a gurin mutane, inda suke cewa Dauda Kahutu Rarara shi fa yanzu ko me ya fa shi ya jawo kansa. Duk waƙar da zai yi yana yawan ciwa mutane mutunci, bai san kuma duk wanda zai taɓo akwai wanda ya fi shi ba. To amma dai mai saurare, sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV domin kawo ma ci gaban wannan rahoto da muke baka shi a halin yanzu. Kar dai ka manta da danna mana alamar nan ta subscribing, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode mai saurare.